Horo, me taimaka ka kashe ta?
Ni ma ban san abin da ta ba na kashe ta.
Haka nan ka kashe ta? Eh? To wallahi tallahi idan har baka gaya min gaskiyar lamari ba, to ina mai tabbatar ma kana cikin mummunan matsala.
Ni wasa na kai na kashe ta, yallaɓai.
To waye ya saka?
Na shiga uku. Ashe mafarkin da nake da Fadila kenan? Wani abu daman ke faruwa?
Inna lillahi. Fadila ce ake tuhuma ta yi kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fi masibati wa aqlini khairan minha.
Horo, me taimaka ka kashe ta?
Ni ma ban san abin da ta ba na kashe ta.
Haka nan ka kashe ta? Eh? To wallahi tallahi idan har baka gaya min gaskiyar lamari ba, to ina mai tabbatar ma kana cikin mummunan matsala.
Ni wasa na kai na kashe ta, yallaɓai.
To waye ya saka?
Hanza ne ya sa na kashe ta kawai, ni kuma in dai aiki ne aka bani ba jira sai na aiwatar.
Hamza.
Yawwa, hello Haidar. Ya ne, muna lafiya a garin? Kana gida ne? To da Allah ina son ganin ka, akwai magana za mu tattauna. Eh, ba ni minti 15, wanka kawai zan zo in same ka. Insha Allah, ga nan zuwa.
Uga ka gafa. Madrid tsakani da Allah. Duba. Ana maganar Madrid ka ce me ya faru duniya. Duba fa ka gani.
Kai, ni yanzu ina mamakin ku 'yan ƙwallon nan kuke ce Madrid. Ni a gani na fa har yanzu cikin 'yan ƙwallon nan ba kamar Barca.
Eh, wannan zaɓin ka ne ko in ce ra'ayinka ne. Amma ni ina kallon Madrid shi yasa fa wani lokacin ka san menene?
Eh.
Wallahi jiya ma a cikin gida na so in kalli ball ɗin.
Okay.
Amma problem ɗin kwanan nan naga kamar Yaya Bashir da anti matarsa ba sa jituwa.
Baka tunanin akwai soyayya tsakaninta da wannan saurayin nata Jabir?
Game da me kuma?
Hashim.
Bashir.
Ai daman na so in tura muku ta WhatsApp saboda ku ga yanayin ci gaban da aka samu. Saboda kasuwancin namu yana tafiya sosai. Shine na ce ya kamata in tura muku. Ka gani?
To alhamdulillah. Ai kuwa an samu riba sosai. Abu ya yi kyau sosai.
Abin yana tafiya fa.
Sosai. A gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hai Alhaji, lalle kasuwan nan. Ai tun dama na ce ma ka san ita kasuwa kenta dama da an so a saida koma. Kwarai da gaske shine kasuwa. Ka ji ko? Ai dan wannan taro wanda zai riƙe. Idan ka riƙe ka ce sai ka ci riba da yana sai wanda ya zo ya ci kaɗan ya saida ya koma ya dawo kai kana nan ka saida.
Bari in ɗan shiga ciki, akwai ɗan wasu abubuwan da nake son yi. Ina dawowa.
Wato ka san wani abu ne?
Eh.
Ina mamakin sakacin Bashir akan wannan yaran.
Bai sakaci kuma sakaci na me? Bayan ya riga ya ce sun yi hannun riga shi da shi, ya riga kuri shi daga gidan shi.
A haba. Wai kana nihin ba shi yanzu. Ka san yaron nan kisan kai yayi a Kaduna. Ya gudu. Alhaji ya rungume shi ba yadda ban yi da shi ba akan a kira 'yan sanda don a binciki yaron nan a san yadda ya yi. Amma haka ga yadda su.
Babu shakka yaron nan zai iya aikata haka.
Ba mamaki, kuma tabbas biri ya kama da mutum. Dan akwai wata rana su wajen biyu ina shigo a gida.
Eh.
Sai in haɗu da shi ya haɗa tagumi, ya yi tagumi haka, bai ma sani na shigo har sai na ɗan taɓa shi.
Ka ji ko?
Sannan hankalin shi zai zo.
Kaga tunanin shi ya tayi kenan, wannan jini ne yake ɗiba shi.
Ba mamaki.
Ka san shi jini in kai kisan kai to duk inda kake sai ya nuna.
Ko natsuwa ma mutum zai riƙa samu.
Ok, to zan kira ka insha Allah, ba damuwa zan kira ka. Ofisa.
Yes sir.
Yaron nan da muke zargi da tura matan nan ta kashe mijinta, tsohon saurayinta ne.
Ok, wai daman shine ba Kaduna kuma Abuja?
Eh, insha Allah. To amma ai muna ya kanan mijin shi wanda aka kashe din ya san yaron. Shi ya sanya ma muka tura can ofis ɗinmu na Kaduna a bincika, insha Allah za a kama shi na hannu.
To, Allah ya sa. Allah ya amince.
Malam lafiya? Ya me haka na ga wani abu da kake nuna mana.
Wata ko kai yanzu ka ma zama oga kenan ko? Sabida har yanzu ka ce baka san adadin iyakon gida da ka ɗauka ba. Shin shi wannan salan a ina za mu same shi yanzu?
Dan kai da hotel muke haɗuwa da shi.
Ƙarya kake. Dama kai mutumin banza ne. Sabida ka haɗu da mutumin banza irinka, wato ko kun haɗa baki kuna ta yi wa mutane aika-aika. To Allah ya tona asirin ku, dubun ku ta cika.
Ranka dai tuba nake idan turuwa.
Ka rufe mana baki.
To godiya nake ranka dai. Godiya nake Allah bai. Godiya nake ranka dai.
Kai. Gaskiya Gaddafi, wannan magana tana daure min kai. Gaskiya abinda ba zai yi ba kenan.
Jabir, kana ganin yanda Fadila take nema ta rabu da shi domin ta ga ta yi firi, ku dawo ku ci gaba da soyayyar ku yanda kuke kamar da, kana ganin ba za ta iya aikata wannan abin ba?
Haba. Haba Gaddafi, ya za a yi da hankalinka ka dinga faɗa irin wannan? Haba Gaddafi, ka cire wannan tunanin daga cikin zuciyarka. Haba.
Mace, mace.
Haba Gaddafi, da hankalinka kake faɗa irin wannan?
To, ai ka dai san.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Allah, waye Jabir a cikin ku?
Jabir.
Jabir.
Eh, ni ne Jabir.
Muna neman shi ne a CID.
CID kuma?
To taso mu je CID.
Mene?
Taso, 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 taso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taso mu je kaji wannan can.
Rike shi zaka yi ka hana.
Taso mu je kai an yi jawabi can. Taso. Tashi, tashi, tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah bai kaske ni manzon
Sai can mu je, mu je.
Yalla bai.
Ka bi mu can an yi jawabi, ka je ka iske shi.
Ai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah. Wata ko abin mamaki, muna tsaye da shi a nan muna magana, polis ya zo ya tafi da shi. Suna can suna tuhumarsa wai shi ne ya zuga Fadila ta kashe Bashir.
Zan je station ɗin. Akwai wani wanda na sani a can.
Amina, da ni da ke ba abin da za mu iya yi. Wannan kes ɗin fa babban kes ne ba. Sai dai mu yi addu'a Allah ya fitar da shi kawai. Amina, ba kuka zaki ba.
Ni kukan Gaddafi. Jabir ne rayuwata.
Na fi ki shiga tashin hankali. Amma addu'a ita ce kawai. Kuka ba zai mana ba.
Amadu, tun jiya nake ta neman wayar Jabir ban samu ba. Na buga gashi tana ringin amma ba a ɗaga ba. Na sake bugawa ba ta shiga ba. Da na sake bugawa kuma sai na ji ma kwata-kwata an rufe wayar.
Ni ma Umma na kira shi tun da safe, wayan ba ta shiga. Yanzu haka ma ina ƙoƙarin ƙara try ba ta shiga. Na kira kuma ɗayan layin shi baya kan waya.
Na gaji da rashin ganin Jabir a idona. Da na same shi ta waya zan faɗa mar ne duk halin da ake ciki, ya san yadda zai iya kubuto ya dawo gida. Saboda ni na tabbata da cewa ba Jabir ba ne ya kisan kan nan.
Amina, waya sanar da ke wannan magana?
Ka manta na san wani a station ɗin? Shi ya bani labari cewar Jabir kisa ya a Kaduna ya gudo nan.
Abinda Jabir yake boyewa gashi an sani. Amina, ƙazafi aka yi wa Jabir. Ke biki san halin polisawa ba ne? Idan mutum ya yi laifi ko ana tuhumarsa da wani abu da ya aikata, za ki ga cewa da ka je kana ɗan uwansa ko za ka tambayi me ya faru, za a ce maka kawai kaza ya aikata.
Ƙazafi? Ai mishi a can, ai mishi a nan? Oh, shine ɗan marasa gatan duniya.
Amina, Jabir ba zai aikata wannan abin ba. Ni na san halin Jabir. Amina, sai ka ce biki san biki rayu da Jabir ba. Kike faɗan wannan kalaman a bakinki. Amina, na yi mamakin wannan kalaman da suke fita a bakinki.
Gaddafi, kana goyon bayan abokinka ne. Ta yaya bayan gashi an gan a can yayi anan ma yayi, kana goyon bayan ƙarya ne? Haba Gaddafi, ka tsaya ka lissafi a zancen nan mana. Haba Gaddafi. Na shiga uku ni.
Amina, ba haka bane. Wannan magana taki kuskure ce Amina. Jabir ba zai aikata wannan abin ba.
Oh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai abokinka ne ko? Yayi kyau. Amma ta yaya zai yi a can ya zo nan ya gudo nan wajen? Haba Gaddafi. Ka yi maganar nan kyakkyawar fahimta mana.
Ni na fahimci Jabir fiye da yadda yake tunani.
Wayyo Allah na shiga.
Jabir ba zai aikata wannan abin ba.
Ranka ya sa, akwai binciken da muka yi na tsohon layinsa, sai muka binciko wata tsohon waya da suka taɓa yi da Bala, wani wanda aka taɓa kes ɗin shi a nan wanda baya da hankali.
To, I get it. Shi wannan Balan ai shi ne ke da alaƙa da wancan Hamzan wanda bincikenmu ya kai kansa har mun zo a kansa aka ce mana dakata binciken. Means kaga akwai wata alaƙa. To, what we should do now is a faɗaɗa binciken. A faɗaɗa binciken. We get something about it.
Okay sir. Insha Allah sir.
Definitely. We get something. Okay? You can go.
Amina, me kuma kawo ki yanzu lafiya gidan nan? Ki gaya mana mana.
Kawu.
Na'am.
Na fasa aure.
Kin fasa me? Kin fasa aure?
Makaranta zan koma.
Za ki koma makaranta. To Amina, ba makaranta ke gabanki ba yanzu, aure ne gabanki.